Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin zazzafan gargaɗi tare kuma da irin yadda 'yan tada kayan baya ta Lakurawa suka dai fara yi wa 'yan bindiga, musamman ma dai yaran kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji yankan rago, matuƙar dai sun ƙi amincewa su yi mu baya ga 'yan ta'addan Talakurawa. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Amir Habib Taje, wanda dai shine shugaban ƙungiyar Lakurawa a yankin jihar Sokoto, ya bayyana akan cewa yana matsar gagarumin gargaɗin kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla da ya gaggawan ajiye makamansa tare kuma da yin mubaya'a da kuma daina yin garkuwa da mutane, matuƙar idan ba haka ba to fa tabbas zai fuskanci fushi. Haka kuma zalika dai zai ƙara jin irin wasu gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a jihar Kebbi bayan da 'yan ta'addan Talakurawa suka kashe mutum akalla sama da 15 da kuma yin awon gaba da shanukai. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna da yadda 'yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya ajiye makamansa ya yi mu baya ga 'yan tada kayan baya Talakurawa, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan Turjin ya ajiye makamansa, gwara kawai su fito su fafata tsakanin Bello Turji da kuma 'yan Lakurawan wato Amir Habib Taje su yi fada a tsakaninsu, ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara Turjin ya yi mu baya? Duk dai za dai mu so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Wasu da dama dai gani suke fa bai kamata Turji ya ce zai ajiye makamansa ba, kawai kamata gwara kawai a ci a gwabza yaƙi tsakaninsu, ko Allah zai sa Allah ya kawo ƙarshen su ma baki ɗaya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, ga dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar nan Talakurawa da kira da suna Amir Habib Taje ya dai tabbatar da ƙara aika gagarumin sako ga kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla, wanda dai shine dai shugaban 'yan bindigan da suka jima suna addaban arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda gaba ɗayansu da Bello Turji Kacalla da ya fi suna. A halin da ake ciki dai bayan bayyanar Lakurawa, Lakurawa dai sun fara yi wa wasu 'yan bindigan yankan rago da kuma kashe su. Daga bisani kuma yanzu sun aika gagarumin sako zuwa ga Bello Turji Kacalla da kan cewa ya yi gaggawan ajiye makamansa tare kuma ga miƙa wuya ga su, kuma kazalika ya daina yin garkuwa da mutane, matuƙar idan ba haka ba to fa tabbas zai fuskanci gagarumin fushi daga su. Wanda dai har yanzu dai ba a ji Bello Turji ya sako wani bidiyo akan wannan furuci da wato 'yan tada kayan bayan Talakurawan suka yi masa ba. Wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin al'umma dai sun tsaya suna sauraro su ji shin ko Bello Turji Kacallan zai yi mubaya'a ne ga Amir Taji, wanda shine dai shugaba ga ƙungiyar 'yan tada kayan baya Talakurawa, ko kuma a kawai zai fito ne a gwabza yaƙi kamar dai yadda ya saba gwabzawa da sauran 'yan ta'adda da suka jima suna addabar yankin jihar ta Sokoto. Sai dai kuma mutane da dama dai suna fata kan cewa kada Turjin ya sake ya ce zai zubar da makamansa tare kuma da yin mubaya'a ga 'yan ta'addan Talakurawa, domin matuƙar idan ya zubar da makamansa hakan fa ba fa lalle ba ne iya haifar da ɗa mai ido a arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma idan ya ki zubar da makamansa da kuma inda yake ikirari akan cewa tabbas dama shi ya tuba, to fa tabbas wannan tuban nashi matuƙar idan ya fito ya gwabza da Amir Taji har Allah ya bashi nasarar kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa, to fa tabbas wasu al'umman dai za su fara jinjina masa, tunda dai yanzu dai an riga da an shiga cikin wata cakwakiya. Sai dai kuma rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun gargaji 'yan ta'adda ta Lakurawa da suka bullo a arewa maso yammacin Najeriya, inda lamarin ya kai su ga fara gudu sakamakon barin wuta. Can daga jihar Kebbi, hukumomi a jihar Kebbi sun fitar da sanarwa kan wuta da aka fara saki akan 'yan ta'adda kayan baya ta Lakurawa da suke can yankin jihar Kebbi. Rahotanni sun tabbatar da cewa a yanzu haka an fara samun nasara kan miyagu na Lakurawa a can jihar Kebbi. Sojoji sun kwato wasu kayayyaki daga hannun 'yan ta'addan yayin da suka tsere suka bari. Rundunar sojin Najeriya ta kai zafafan har-hare kan Lakurawa da suka fara ta'addanci a arewa ta yamma. Miyagun sun fara guduwa ne a jihar Kebbi yayin da sojojin Najeriya suka musu ruwan wuta ta sama da ƙasa. Dama dai gwamnatin jihar Kebbi ta nemi agajin hafsan tsaron Najeriya yayin da Lakurawa suka kai wani mummunan hari a Mera. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da cewa bayan sakin wuta kan miyagun sun tsere sun bar wasu kayayyaki. Daga cikin abubuwan da aka kwato a wajen Lakurawa akwai shanu da dama da suka sace a wajen al'umma. Gwamnatin jihar Kebbi ta alƙawarin ci gaba da ɗaukar matakan kare rayuka da dukiyar al'umma. A 'yan kwanakin nan ne dai ba kuma 'yan kwanakin nan ne dai labarin Lakurawa dai da ya bullo ya zagaye ko ta ina arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda dai har suka kashe mutane akalla sama da mutum 15 a ƙauyen Mera tare kuma da kwashe tarin shanun jama'a, wanda kuma daga nan ne dai jami'an tsaron sojin ƙasar ta Najeriya suka fara fusata.
Haka kuma zalika dai mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro wato Nuhu Ribadu ya yi magana da kakkausar murya kan 'yan ta'addan ta ƙungiyar Lakurawa. Nuhu Ribadu ya gargaɗi 'yan sabuwar ƙungiyar da ke yankin arewa maso yamma cewa ƙarshen su ya kusa zuwa idan ba su daina ayyukan ta'addanci ba. Nuhu Ribadu ya bayyana haka ne lokacin da yake magana a wajen wani taro da shugaban hukumar kwastam ya shirya a Abuja a ranar Laraba. Mai ba shugaban ƙasan shawara kan harkokin tsaro ya cika baki da cewa babu wanda ya taɓa ja da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu kuma yi nasara. Don haka wayannan 'yan tada ƙayan bayan mata Lakurawa, 'yan ƙasa su kwantar da hankalinsu, nan ba da jimawa ba tabbas za a kawo ƙarshen su. Nuhu Ribadu ya bayyana cewa ƙungiyar Lakurawa ba za ta kai labari ba domin ta zo a daidai lokacin da Tinubu ke kan karagar mulki. Nuhu Ribadu ya kuma sha alwashin cewa za a kori 'yan ta'addan daga Najeriya ma baki ɗayansu, tun da dama can ba 'yan ƙasar ta Najeriya ba ne. Waɗannan 'yan Lakurawan suna yin kuskure, babu wanda ya taɓa ja da Tinubu ya yi nasara. Sun zo a lokacin da ba za su kai labari ba, babu wanda ya taɓa yin nasara akan Tinubu. Za mu fatattake su daga Najeriya baki ɗaya, kamar da yadda Nuhu Ribadu ya bayyana, tare kuma da yin gargaɗi da babban murya, inda ya gargaɗi ga babban murya ga 'yan tada ƙayan bayan ta Lakurawa. Gwamnatin Tinubu dai ta yi tsohuwar gwamnatin Bola Tinubu ta yi wa tsohon gwamnatin Buhari shagube kan tsaro, inda aka kwatanta da ƙoƙarin da gwamnati a yanzu. Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasan shawara kan harkokin tsaro, ya ikirarin cewa a yanzu Najeriya na da tsaro idan aka kwatanta ta da lokacin mulkin Buhari, kamar yadda dai Nuhu Ribadu ya bayyana. A bidiyon da Kebul ta wallafa, an ji Nuhu Ribadu na cewa ofisoshin 'yan sanda a yankin kudu maso gabas sun dawo aiki. Tsohon ɗan sandan ya ce 'yan fashi da 'yan ta'adda a arewacin ƙasar sun fara tserewa. Mai bai shugaban ƙasa shawara ya ƙara da cewa ba za a taɓa cin nasara a hararen da ake kai wa gidajen yari domin kuɓutar da 'yan ta'adda da kuma farmakan jiragen ƙasa ba. Wasu 'yan Najeriya sun shiga sashen sharhi na faifan bidiyo domin bayyana ra'ayoyinsu kan kalaman nasa. A zantawar gidan jaridar Hausa Legit da Bashir Khalid Gusau, ya ce mai bai shugaban ƙasa shawara ya faɗi haka ne domin kare muradun ubangidansa, amma ba domin yana faɗin gaskiya ba. Bashir Gusau ya ce abin da ya fi dacewa Nuhu Ribadu shine ya kunna bidiyon kai tsaye a shafukansa na sada zumunta, ya tuka mota daga Abuja zuwa Gusau. Nan ne dai zai tabbatar da cewa eh tabbas ba 'yan ta'adda ba za su iya da Tinubu ba, kuma kazalika nan ne zai tabbatar da cewa eh tabbas an samu tsaro a arewacin ƙasar ta Najeriya. Ya tuka mota da kansa, kai koda kuwa da jami'an tsaron ne, ya tuka mota da kansa daga Abuja zuwa Gusau. A nan ne dai zai tabbatar da abubuwan da al'umma ke ciki idan har hadimin shugaban ƙasar ya je Gusau lafiya kuma ya koma Abuja lafiya. Bashir ya ce sai al'umma su gazgata abin da ya faɗa, amma a yanzu kowa ya san halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki. Haka zalika dai shi ma Abubakar Muhammad Lajawa ya ce babu wata rana da za ta wuce ba tare da 'yan bindiga sun kai wani hari a wani gari a ƙasar nan ba, wanda hakan alama ce ta Tinubu ya gaza. Lajawa ya ce lamarin garkuwa da mutane ya yi kamari a ƙasar, 'yan bindiga na tare mutane akan tituna, gonaki ko gidajensu domin neman kuɗin fansa ko su kashe mutum. Ya roƙi Nuhu Ribadu da ya ƙyale 'yan Najeriya su ji da abin da ke damunsu, ba wai a siyasantar da tsaro ba ta yadda ƙasashen duniya ba za su san halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki ba. Domin matuƙar in suka ci gaba da irin waɗannan maganganu, to fa tabbas ƙasashen duniya ba za su taɓa gane wani hali ƙasar ta Najeriya ke ciki ba. Dubbannin al'umma daidai suna ci gaba da yin ta da kuma bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma da kan kalaman da Nuhu Ribadu mai baiwa shugaban ƙasa shawara ya yi akan ba za a kwatanta halin da ake ciki yanzu dai da mulkin Tinubu ba, akan ba za a kwatanta halin da ake ciki da mulkin Buhari ba, inda ya bayyana kan cewa tabbas Tinubu jarumi ne, kuma kazalika babu wanda ya isa ce zai tsaya da Tinubu kuma ya yi nasara. Mutane da dama dai suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su, kuma dai masu sauraro, dan Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin mu daga gare ku a sashin mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan kalaman na Nuhu Ribadu.